Wasu ɓeraye sun tilastawa manoma kwana a gonakinsu domin yin gadi sakamakon yin turkiya ga nau'ikan magunguna da aka yi ƙoƙarin korarsu ta amfani da su da mamage da gadin waɗannan ɓeraye ya gagari kundila. Waɗannan ɓeraye dai sun yi ta cin karensu ba babbaka wurin ɓarnata amfanin gona a yankin ƙananan hukumomin Kura, Bunkure da Garin Malam a jihar Kano. Manoman yankunan sun bayyana wa DW Hausa cewa ɓerayen sun zame musu annoba, musamman ganin cewa duk irin maganin kashe ɓera da aka sa musu sai su ƙi ci, lamarin da ya sanya suka ɗauki matakin yin fito na fito da su, kamar yadda Malam Musa Ƙarfi, wani manomi a Ƙarfi ta ƙaramar hukumar Kura da ke jihar Kano, ya bayyana.
Dai wa'annan ɓeraye, mu kanmu manoma mun rasa kalar wa'annan ɓeraye wallahi, domin ɓerayen nan sun wuce tunanin mai tunani. Saboda a rami ɗaya ka samu guda 20, 30, kuma manya-manya ne ɓeraye. Dole hede da daddare wani lokacin ake fita farautar su, a ringa haƙe ramin su, ana zuba musu ruwa ana kashewa. In ka je ka shuka amfani sai su tone su cinye, in ya fara goyo ma ya fara kwari har sama suna hawa suna cinye abin da za a amfana din. Sai dai ka ga kara, in tumatiri ne su farfasa su yanye, duk makamancin irin wannan, duk haka suke masa. Domin kanmu marasa ya za mu bullo al'amuransu, kuma in ka sa musu magani ma ba za su ci ba. Ne kasan suna da masaniyar cewar magani ne a cikin wannan abun an sama guba.
Bugu da ƙari, manoma irin su Najib daga yankin Ɗan Hassan na ƙaramar hukumar Kurama da ya ɗauki kwanaki a gonarsa da waɗannan ɓeraye suka addaba, ya ce waɗannan ɓeraye sun fi ƙaunarsu ga hasken fitila, inda ya ce sun daɗe suna uzurawa manoma kuma suna zuwa ne lokacin sanyi.
Magana akan wannan ɓeraye, gaskiya especially mun ƙananan manoma, waɗannan ɓeraye gaskiya ba mu taɓa ganin irinsu. Kuma ɓeraye ne wanda haske ma suke buƙata. Idan ka kunna haske ko a gonar da daddare za ka je, in ka je ka kunna musu fitila, kana kunna fitila ga suna biyo ma hasken, suna taho ina hasken yake. Ɓeraye ne kamar 'ya'yan gafiya hakan, sun bambanta da ɓerayen da muka sani gaskiya. Ko irin waɗannan ƴan ɓera masu kama ɓeraye ma, ko su ba sa cin wannan ɓerayen, ba sa kama su kwata-kwata. Ɓeraye ne dai wata dai kawai dai annoba ce dai kawai dai Allah ya kawo ta. Dan ɓeraye ne wanda ba wani abu da zaka sa musu na guba su ci, kawai dai sai dai kisa. Kuma ina ka san kamar ruwansu akai haka suke wannan ɓeraye. Kuma in suka samu amfani, in ka shuka za su tone su cinye, idan kuma amfanin ya fara fitowa za su guntule samansa.
Wani abun mamaki game da waɗannan ɓeraye shine yadda aka gano cewa ba su tsoron duk wani nau'in mage. Malam Bashir Barau malamin gona ne a ƙaramar hukumar Takura, ya ce waɗannan ɓeraye ba wani amfanin gona da ba sa masa illa.
Ɓeraye suna da illoli da yawa da suke samawa, suke haifar ma da manoma. A ba da bayan lalata amfanin gona ko masara ko za su gwigwiyi ƙasanta su kada ita, sannan kuma su ko kuma su hau jikin karan masarar su gwagwiyi goyon. To kuma akwai illar da suke wadda in shinkafa ce za su kada ita ko kuma su dinga yawo a ciki, wanda zai taimaka wajen kada shinkafar, ko kuma in yalo ne za su hau su gwaguya, in tumatiri ne ya yi kusa da ƙasa za su ci, in kuɓewa ce za su ci, in kabewa ce za su ci, in dai duk wani amfanin gona nau'i ba wanda ɓeraye ba za su iya yi masa illa ba. Bayan sun ci, sannan kuma in amfanin gonan a tare yake, sukan yi ƙoƙari su ga sun yi fitsari ko kuma sun yi kashi a wannan amfanin gonar. Bayan sun yi fitsari ko sun yi kashi a wannan amfanin gonar, wanda wannan yana ɗaya daga cikin illa da za su iya haifar ko kuma zai iya samun a rayuwar ɗan adam. To abin da manoma za su iya yi su rage wannan illar ta ɓeraye shine duk inda yake akwai duhuwa, duk inda yake akwai duhuwa a yi ƙoƙari a rage wannan duhuwar, a bar waje ta inda za ka iya gani. Ɓera yana son waje mai duhuwa saboda a nan yake iya ɓoyewa. Sannan idan akwai daji a wajen kusa da gonarka, yana da kyau ka yi gyaggyara wajen wannan dajin, ka fitar da shi ya ba da fili, saboda yana da matuƙar muhimmanci. Ba wai ga ita ɓeran ba kawai, saboda akwai waɗansu tsuntsayen da su kuma abincin su ɓeran ne. So idan ka samar da haske ta yadda ɓera ba zai iya zama ba, wannan zai iya taimakawa waɗansu dabbobin ko kare ko kuma Tsuntsaye irin su shirwa su zo su kama wannan ɓerayen. Sannan in akwai ramummuka, a ƙoƙari a toshe su domin a rage yawan wannan ɓerayen da ke wajen. Sannan kuma akwai tarko da ake yin su, suna tarkunan da yawa, akwai ɓirma, akwai almijir, akwai tarkuna da dama waɗanda za a yi amfani da su a rage yawan ɓeraye da ke waje. Ba da bayan haka kuma za a yi amfani da magunguna na kashe ɓera. Sai dai babban abin shawara a nan shine muddin aka jiga an kashe ɓera, yana da matuƙar amfani a yi abubuwa guda biyu. Na ɗaya, ko a haƙa rami a binne shi, ko kuma na biyu a ƙone shi ya mutu.
Bashir Barau ya kuma yi kira ga manoma da su guji cin duk wani abu da ɓerayen suka saka baki. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.